Usiki bi taqwallahi. Tun da aka kafa ƙasar Najeriya ba a taɓa yi wa ƙasar kisan gillar wani mai daraja irin kashe babban malami Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Auwal Albani Zaria ba. Kasancewarsu manya-manyan malamai waɗanda suke da kishin addini, waɗanda suka tsaya haikan wajen sai sun ga al'umma ta gyaru. Na'am, 'yan Arewa ba za su taɓa mantawa da irin kisan gillar da aka yi wa Sardauna da Ramat Murtala Muhammad da ire-irensu ba. Kisan gillar da aka yi wa marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Sani Abacha shi ma babban abin takaici ne wanda ƙasar nan ba za ta taɓa mantawa da shi. An kashe mazajen Arewa da dama, jajirtattu, jarumai waɗanda suka tsaya haikan sai sun ga ƙasar mu ta zauna lafiya, sai an samu gyara a cikin ƙasar, waɗanda babu dare babu rana suna ta ɓanɓami akan a samu gyara, a samu gyara. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ɗaya ne daga cikin muryar al'ummar musulman Najeriya baki ɗaya, wanda ya cika duniya da ilimi kuma ya dage haikan ba dare ba rana yana ta faɗakarwa game da zaburarwa, yana zaƙulo mugun ƙullun da maƙiya arewacin Najeriya ke ƙullawa, yana mai bayyanawa game da wayarwa da talakawa kai ga hanyar da ya kamata su bi domin magance irin waɗancan matsaloli. A wata ranar Juma'a ne da sanyin asuba 13 ga watan Afrilu shekara ta 2007 a jihar Kano a unguwar Ɗorayi, Malam Ja'far yana gudanar da sallah, wasu 'yan daɗi bindiga suka zo suka buɗe masa wuta. Dubban mutane sun halarci jana'izar Sheikh Ja'far, zakata sun fusata, idanuwa sun kwaran yadda hawaye. Sheikh Awwal Albani Zaria ɗaya ne daga cikin zaratan malaman da suka halarci jana'izar Malam Ja'far. Malam Awwal Albani Zaria ya yi kasu suna da dama yana mai tattaunawa akan matsalar kashe Malam Ja'far. Su waye suka kashe shi? Menene yasa aka kashe shi? Su wa ake zargi? Bangarori ne da dama, kowane ɓangare Malam Albani ya faɗi fuskokin da yasa ake tuhumar waɗannan bangarori da kisan gilla ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara ɗaya ne daga cikin mutanen da aka zarga, kasancewar shine wanda yake faɗin miyagun kalamai akan Sheikh Ja'far ɗin, kuma ya shayi masa barazana da za a kashe shi, har ma da wani lokaci da aka taɓa aika da Sheikh Ja'far ɗin likkafani. Katsan sai gashi daga baya Shekau da kansa ya bayyana cewa su 'yan ta'addar Boko Haram su ne suka yi wannan kisan gilla ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi yana mai jan kunne ga Dr. Isa Aliyu Pantami, a inda yake cewa shin baka ga abin da aka yi wa Sheikh Ja'far da Albani ba? Wannan jawabin shine ya ƙara fito da bayani fili cewa su ne suka kisan gilla ga Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa. A wasu rubuce-rubuce na Datti Asalafi ya bayyana cewa 'yan ta'addar sun tabbatar masa da cewa su ɗin su ne suka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ta aka yi Datti Asalafi ya samu wannan labarin? Kowa riga ya san Datti Asalafi ɗaya ne daga cikin muryar Arewa wanda kowane lokaci rubuce-rubucensa suna yawo. Yana ɗaya daga cikin mutane mafiya tasiri waɗanda saƙonsu yake baza Najeriya dandanan idan ya yi magana. A yunƙurin maƙiya arewacin Najeriya masu ƙoƙarin kashe kowace murya ta Arewa, masu ƙoƙarin su karya lagon duk wani mai ƙoƙarin kawo ci gaba a arewacin Najeriya, shi ɗin ma suka yi ƙoƙarin kau da shi. Ba su bi ta kowace hanya ba sai ta hanyar yi masa ƙazafi cewa yana da alaƙa da wayancan 'yan ta'adda, a inda aka kama shi duk da kasancewarsa ɗan sanda, amma aka je aka kulle shi a kurkuku a gidan ƙasa. Kamar yadda ya bayyana, a cikin kurkukun ya haɗu da wasu gagga na 'yan ta'addan Maiduguri waɗanda aka kama. Daga cikinsu wani da suka zanta da shi ya bayyana masa cewa su ɗin su ne suka kashe Sheikh Ja'far, kuma ya bayyana cewa wanda ya jagoranci kashe Sheikh Ja'far, kwamandan da ya ɗauki bindiga ya harbi Sheikh Ja'far, motar igwa ita ce ta bi ta kansa domin naman sama sai da aka kankaro shi daga kan titi. Hakan ya faru ne a wani yunkuri da 'yan ta'addar suka yi na kai hari, kuma sojojin Najeriya suka daƙile su. A nan ne suka ci nasarar kashe wannan ɗan ta'adda wanda shine kan gaba wajen kashe Sheikh Ja'far. Ku duba yadda Allah Subhanahu wataala ya yi wa wannan tsinanne mummunan sakamako daga jinsin abin da ya aikata. Ku duba yadda motar igwa ta bi ta kansa ta take shi irin yadda mota take taka kadangare. Allah ya ƙara nauyin
To bayan an saki Datti Asalafi sakamakon tabbatarwa da gwamnati ta yi cewa sharri aka yi masa,
shi mai yaƙi da 'yan ta'adda ne balle ya alaƙa da su, shine ya wallafa wannan labari har mu ma muka samu. An kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam a daidai lokacin da al'ummar Najeriya baki ɗaya suke buƙatar jajirtaccen mutum irinsa. Shi ma Malam Awwal Albani Zaria makiya ba su bar shi ba, domin kuwa irin karatuttukan da yake yana mai caccakar azzalumai da makiya Allah daga cikin barayin gwamnati da kuma 'yan ta'adda waɗanda suke ɗaukar makami suna kashe al'ummar musulmai. Kasancewar Malam Albani rantsatsen ɗan boko, fitacce, injiniya ƙwararre wanda ya fice a kowane fanni na ilimin boko da na addini, ya tsona idon makiya sosai da sosai. A ranar 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014 wasu 'yan ta'adda suka yi wa Malam Albani kisan gilla akan hanyarsa ta dawowa gida daga wajen karatu, a inda suka tare shi a motarsa suka kashe shi, suka kashe matarsa, suka kashe ɗansa. Al'ummar musulmi sun shiga tashin hankalin da ba su taɓa shiga ba akan mutuwar wani malami.
Ko ni kaina na zubar da hawaye akan mutuwar Albani sama da yadda na zubar da hawaye akan wani ɗan adam da ya taɓa mutuwa a wannan duniya. Katsahan ana cikin jimamin mutuwar Sheikh Auwal Albani Zaria, sai gashi hukumar tsaro ta farin kaya a tarayyar Najeriya ta kama tare da bayyana sunaye gami da hotunan wasu mutum bakwai da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen kashe shi. Gabaki ɗaya waɗannan halakakkun mutane da kuke gani a cikin wannan hoto 'yan ta'addar Maiduguri ne, kuma su ne suka kashe Malam Auwal Albani Zaria. A ranar 19 ga watan Fabrairu, gawurtaccen ɗan ta'addan nan Abubakar Shekau ya fito ya shelanta cewa su ne suka kashe Sheikh Auwal Albani Zaria. Bar kai tsaye mu kutsa cikin fagen da shine kashin bayan wannan shiri, wato Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya rubuta wa 'yarsa Zainab wasiƙa. Abu na biyu shine an ga Malam Auwal Albani yana karantarwa a bayan mutuwarsa. Ko kuna iya ganin rubutun da ke cikin wannan takardar? Ko kuna iya karanta abin da aka rubuta? Na'am, rubutu ne cikin harshen Larabci. Kuma marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam shine ya rubuta wannan rubutun a matsayin wasiƙa zuwa ga 'yarsa Zainab. Malam Ja'far ya rubuta wannan wasiƙar a ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2002, kaga kimanin shekaru 19 da 'yan watanni kenan da rubuta wannan wasiƙa. Yake cewa: Bintil Aziza Zainab Ja'far, 'yata mai daraja Zainab 'yar gidan Ja'far, Assalamu alaikum wa rahmatullah, abincin Allah da rahmar Allah su tabbata a gare ku. Kaifal hal, yaya kuke? Wa kaifa dirasa, yaya karatu? Arju kulla shay'in yasiru ala ma yuram. Ina fata komai yana tafiya daidai. Yasurruni an ukhbiraki bi annani qad wasaltu ila Sudan bi khairin wa afiya. Ina farin cikin sanar da ke cewa na isa ƙasar Sudan lami lafiya. Walakinnani sa'udu ila Saudiya marratan ukhra li ada'i al-hajj. Sai dai kuma zan koma Makka a karo na biyu domin in yi aikin hajji. أوصيك بتقوى الله تعالى في السر والعلانية، وأوصيك بكثرة تلاوة القرآن الكريم وأداء الصلوات الخمس في أوقاتها. Ina miki wasiya da ki ji tsoron Allah maɗaukakin sarki a zahiri da kuma ɓoye, kuma ina miki wasiya da yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da yin sallah akan lokacinta. Wal ijtihadi, da jajircewa gami da yin ƙoƙari, fi talabil ilmi wa hifdhil Qur'ani, wato wajen neman ilimi da haddace Alƙur'ani. Kama usiki bi ta'ati ummiki was sabri ala ta'amuli ma'a ikhwaniki. Kamar yadda nake miki wasiya da ki biyayya ga mahaifiyarki kuma ki kasance mai haƙuri wajen mu'amala da 'yan uwanki. Wa sa'udu ilaikum ba'da al-hajj insha Allah, ma'as salam. Kuma zan dawo zuwa gare ku bayan aikin hajji in Allah ya yarda. Ma'as salam. Abuki Ja'far Mahmud Adam, Al-Khurtum, As-Sudan. Daga mahaifinki Ja'far Mahmud Adam daga birnin Khartoum da ke Sudan. Haka Malama Zainab 'yar gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam ta saki wannan wasiƙa a shafinta na sada zumunta, a inda ta rubuta cewa shekaru 19 kenan da watanni mahaifina ya rubuto min wasiƙar nan daga ƙasar Sudan lokacin yana karatun shi na masters digiri a can. Yau babu zato babu tsammani na ci karo da ita cikin wasu tsofaffin littattafai na. Ina karantawa sai nake jin ina ma ina da damar da zan sake samun irin wannan wasiƙa daga gare shi yanzu, amma ina. Sai nake jin kamar yanzu ne ya rubuto min ita saboda gamammun saƙonnin da ke cikinta da za su amfane ni tsawon rayuwata. Ina karantawa cike da tunani irin yadda rayuwata ta kasance da shi a wancan lokutan. Na yi rayuwa mai cike da kulawa, gata, tarbiyyantarwa, ba da kariya, ilmantarwa, uwa uba kuma ƙauna ta musamman daga gare shi wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba har na koma ga Allah. Lallai rashin mahaifi babban gibi ne da babu mai iya cikewa mutum shi har abada. Ya Ubangiji, ka ji kan mahaifanmu da suka rasu, ka sanya aljanna ce makomarsu, waɗanda suke rayu kuma ka ƙara musu lafiya. Amin amin. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far. Tabbas Malam Ja'far mai yi wa 'ya'ya tarbiyya ne, uba ne na gari mai yi wa al'umma tarbiyya ne. Har ma wannan magana ta Malama Zainab 'yar gidan Malam Ja'far ta tuno min da wata magana wacce wani lakcaranta ya taɓa bani labari. Yake cewa a lokacin da take karatu a makarantar legal da ke Kano, Malam Ja'far bai yarda wani direba ya kai ta makaranta ba, shi ke kawo ta da kansa. In ta gama karatu shine zai ɗauke ta ya mai da ita gida. Allah ya ji kan malam, ya sa aljanna ce makomarsa, ya ba mu irin nasu ba dan mun isa ba. A wani rubutu da Malam Datti Asalafi yayi ya bayyana cewa wannan hoto da kuke gani ga wani malami nan a gefen Malam Albani ɗaya ne daga cikin malamai manya-manya da ke ƙasar Yarbawa. Bayarabe ne, malamin hadisi. A wani karatu da yake yi yake ba da labarin yanda ya yi mafarki da Malam Auwal Albani. A wani rubutu da Malam Datti Asalafi yayi ya sanya hoton wannan malami da ke gefen hoton Malam Auwal Albani. Wannan ɗaya ne daga cikin manyan malaman ƙasar Yarbawa kuma masanin ilimin hadisi ne, a inda yake cewa ya yi mafarki da Malam Auwal Albani, a inda ya gan shi yana ta ilmantarwa, yana ta karantar da mutane. Sai yake tambayarsa, sai yake cewa da shi, a nan ɗin ma karantarwa kake yi kamar yadda kake karantarwa a can?
Sai Malam Albani ya ce, "Na'am, ai mu da nan da can karantarwa ita ce aikinmu." Haka wannan malami ya faɗi wannan labari, kuma Malam Datti Asalafi ya rubuta, mu kuma ka kawo muku shi da ma'anarsa. Allahu akbar! Wannan ya zo daidai da faɗin Allah subhanahu wataala, "Fala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Kada ka riƙa zaton waɗanda aka kashe a hanyar Allah matattu ne. Allah ya ce bari, rayayyu ne a wajen ubangijin su, ana azurta su. Abin da zai fassara wannan mafarkin na wannan malami da Malam Albani, wani hadisi cikin Sahih Bukhari cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa a lokacin da aka yi tafiyar Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya kamata mu gane hakan ba yana nufin waɗannan mutanen suna raye a wannan duniyar ba, a'a, ana nufin rayayyu ne a can a barzahu. Kuma rayuwar da ake nufi ba ana nufin irin wannan rayuwar da mutane suke a wannan duniyar ba, a'a, ana nufin rayuwa ta barzahu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kar ku zaci matattu ne, ma'ana kar ku zaci cewa jin daɗin su ya ƙare kawai saboda mutuwa. Abin da ke ƙara ƙarfafa haka, Allah madaukakin sarki ya faɗa game da 'yan wuta, "Thumma la yamutu fiha wa la yahya." Allah ya ce ba zai mutu a ciki ba, ba zai rayu ba. Kaga Allah ya kore masa rayuwa tare da yana rayuwa din, saboda rayuwar da yake mai daɗi. To haka su ma shahidai, Allah ya kore musu mutuwa, ya tabbatar musu da rayuwa, ba wai dan ba su mutu ba, sai dan kasancewar mutuwar da suka yi bata dakatar da jin daɗin su ba. Asali ma cire su tai daga wahala zuwa jin. Kamar yanda a can wancan dan wuta da aka ce "Thumma la yamutu fiha wa la yahya", ba zai mutu a cikin ta ba kuma ba zai rayu ba. Kaga an korewa dan wuta rayuwa, ba wai dan ba shi da rai ba, ko kuma ba wai dan yana rayuwa ba, sai dan kasancewar rayuwar da yake ba ta da wani jin daɗi, ba wani farin ciki a cikinta. Asali ma mutuwa ta fi ta amfani. To rashin fahimtar irin waɗannan dalilan ne yake kai wasu daga cikin sufaye suke faɗawa ramin yi wa annabi ƙarya. Haka kawai mutum sai ya kafa hujja da irin waɗannan dalilan ya ce ai mun ga annabi a fili, da haka mun karɓo wani zikiri daga gare shi. Haka wajibi ne a bambance rayuwar barzahu ba daidai take da rayuwar duniya ba. Rayuwar barzahu rayuwa ce da ba a iya ganin ta da ido, sai dai a gani a cikin bacci ko kuma wanda ya mutu ya haɗu da su. Sun ya tabbata a cikin wani hadisi wanda Sheikhul Albani ya ce hadisi ne hasan, cewa idan mutum ya mutu, ‘yan uwansa da suka riga shi gidan gaskiya za su tare shi suna ta masa tambaya, ya kabarowa ne, ina suwa ne, wance ta yi aure? Haka zai ta ba su labari. Idan ya ce musu ai wane ya riga ni mutuwa, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qad dhuhiba bihi ila ummihi al-hawiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai ne an tafi da shi can gidan uwarsa, wato wutar hawiya. Haka za su gaya masa. Daga nan sai mala'iku su ce ku ƙyale dan uwanku, li'annahu kharaja min karɓi dunya, domin ya fito daga wahala da bakin cikin duniya, ku bashi ya huta. Haka aka rawaito wannan hadisin, amma Sheikhul Albani ya faɗi cewa hanyoyin hadisin sa da 'yan maganganu, amma hadisin dai hasanun ne bai majmu'i turuq. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Awwal Albani Zaria, ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljannar Firdausi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.